أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 15 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1419, wanda ya daidai da 6 ga watan August 1998. Idan ba a manta ba, muna karatun wannan shimfiɗa ta littafin Sifatus Sala ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a inda malam ya kawo bayanai dangane da misalai akan wasu daga cikin almajirai mabiya mazhaba waɗanda suka saki mazhaba ko suka saki fatawar liman saboda samun hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ainihin su limaman ainihin suka yi wasiya. Ash-Shaykh al-Muhaddis Al-Allamatu Nihrir Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani hafizahullah ya ce, wa khulasatul qawli, a takaitan takaitawa dai, innani arju alla yubadira ahadun min al-muqallidina ila at-ta'ni fi mashrabi hadha al-kitab. Ina fatan kar a samu wani daga cikin ainihin malamai masu taurin kai game da bin mazhabi ya gaggawa zuwa ga suka akan wannan littafi nawa, wa tarki listifadati mimma fihi min as-sunan nabawiyya. Ina kuma fatan kada a samu wani malami saboda taurin kai ya ki amfani da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda ke cikin wannan littafi, bi da'awa mukhalafatiha lil mazhab, saboda kadai wai yana ganin cewa wannan littafi ya sabawa mazhabi. To ina fatan ka a samu wani daga cikin malamai ya haka. Bal arju an yatazakkara ma aslafnahu min aqwalil a'immati fi wujubil amali bis sunna. Sai dai ina fatan malamai su yi tunani game da wasiyoyi da muka wuto a baya daga zantuttukan ainihin limamai na ainihin musulunci game da wajabcin aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa tarki aqwalihim al mukhalafati laha, da kuma barin zantuttukan malamai waɗanda suka saba wa sunna din. Kaga kullum abin da ake so ka duba kenan. Mu ba mu ce ba ma aiki da maganan malamai ko malaman fiqh ba, amma muka ce ba ma aiki da maganan malamai wadda ta saba wa Qur'ani da sunna. Ashe muna aiki da maganan malamai kenan in bata saba wa Alqur'ani da sunna ba. Amma in har ta zo akan ta saba, to ba za mu yi aiki da ita ba wannan ka, domin ba musulunci ba ce. Su ga haƙƙin su kuskure ce, amma kai in ka gane cewa ta saba wa sunna, to in kai aiki da ita ba musulunci kai aiki da shi ba, kai ba kuskure kai ba, kai ganganci kai. Amma su kuskure ne tunda ba da gangan ba ne, don ba su ga sunna ba shi yasa suka ainihin faɗi waccan magana, ko kuma sun ga sunna amma bata zo musu ta hanyar da ta inganta yadda za su iya ɗauka ba. Amma kai ta zo maka ta yadda za ka iya ɗauka, sai ka ƙi ɗauka, sai ka ci gaba ɗaukan maganganun su, to kai ɓatacce ne. Su kuwa da ya zama sun yi ne akan kuskure, to su ainihin har lada ma suke da shi, kamar yadda muka wuto a baya. Amma kai da gangan, to kai zunubi kake da shi, kai ka zama mai ɓatacce ne kai. Wal ya'lama, kuma malamai ko malam ya san, anna ta'ana fi hadha al-mashrabi, suka game da wannan littafi nawa, inna ma huwa ta'anun fil Imam alladhi yuqalliduhu, to yana suka ne ga limamin da yake bi, ayyan kana min al-a'imma, kowane limami ne. Duk wanda ya soki sifatin salati, matuƙar dai yana cewa wai yana danganta kanshi ga Maliku, to yana sukan Maliku ne. Matuƙar yana danganta kanshi ga Abu Hanifa, to yana sukan Abu Hanifa. Matuƙar yana cewa yana ainihin bin Imamu Ahmad ne, to yana sukan Imamu Ahmad. Matuƙar yana cewa yana bin ainihin Imamu Shafi'i, to yana sukan Imamu Shafi'i. Ko ma wane ne yake ainihin bi, to matuƙar ya soki wannan littafi, to ya soki ainihin wannan limami wanda yake bi ne. Fa inna ma akhadna hadha manhaja, domin wannan ainihin hanya mun ɗauke ta ne minhum, daga wurin waɗannan malamai, kama sabaka bayanuhu, kamar yadda bayanin haka ya gabata. Faman a'raba an al-ihtida'i bihim fi hadha sabil, duk wanda ya kau da kai game da bin shiryarsu akan wannan hanya ta riko da sunna, fa huwa ala khatarin azim, to yana kan kuskure ko kuma hadari mai girma. Li'annahu yastalzimu al-i'rad an sunna, domin wannan kau da kai da yayi akan bin wannan tafarki, to ya lazimta mishi ya kau da kai kenan daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa qad umirna inda al-ikhtilaf bir-ruju'i ilaiha wal i'timadi alaiha. Mu kuwa musulmi an umarce mu a yayin da muke rikici cewa to mu koma mu ji menene sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta ce.
Sannan in mun koma ɗin kuma in sunnar ta ce, to wali itimadi alaiha, kuma mu dogara mu yadda da abin da sunnar ta ce. Abu biyu kenan. Na farko, an umarce mu da in rikici ya faru mu koma wa sunna. Na biyu, in mun koma mata ta faɗa mana hukunci, to mu yadda. Ƙarin bayani kuma, bayan ta faɗa mana hukunci mun yadda, to kar kuma ainihin zuciyarmu ta ƙaiƙayi game da abin da muka ce mun yarda ɗin, sai mu sallama baka da waje, baka da zuci. Don haka sai malam ya ce, kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah madaukakin sarki ya ce, ai ba sai ma na rantse da Ubangijinka ba, mutane baki ɗayansu ba su da imani sai har sun kawo hukunci a wurinka na duk abin da ya shiga tsakaninsu. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sa'annan bayan kayi hukunci ya zama ba za su ji kaikayi ko zafi game da hukuncinka ba, wa yusallimu taslima, su sallama maka cikakkiyar sallamawa. Wannan aya ce ta Alqur'ani a cikin Suratul Nisa'i, aya ta 65. Ash-Shaykh Al-Allama Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani zai cike wannan shimfiɗa tashi sai ya ce, as'alullaha ta'ala an yaj'alana mimman qala fihim, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya saka mu daga cikin waɗanda ya magana game da su ya ce, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum. Muminai idan aka kiraye su zuwa ga Allah da manzon Allah domin ma'aiki ya hukunci a tsakaninsu, ka gani sai ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi. In aka kirayi muminai zuwa ga Allah da manzon Allah sai ce liyahkuma, manzon Allah ya hukunci, sai aka aje dangane da lamiri na Allah, domin manzon Allah yana hukunci ne da hukuncin Allah. Ba a ce liyahkuma ba, sai aka ce liyahkuma, dan shi manzon Allah ya hukunci bainahum a tsakaninsu. To muminai na gaskiya abin da ake ji suke cewa an yaqulu sami'na, suke cewa mun ji, wa ata'ana, kuma mun yi ta'a. Wa ula'ika humul muflihuna, Allah ya ce waɗannan su ne masu samun rabo, wato su ne waɗanda za su samu aljanna. Wa man yuti illaha wa rasulahu, wanda diye wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, wa yattaqihi, sannan yayi taka tsantsan game da biyayyar Allah, bai sake ya hada da wani ba, fa ula'ika humul faizuna, waɗannan su ne waɗanda za su samu ainihin rabo mai girma. Wannan aya ta zo a cikin Suratul Nuri aya ta 51 zuwa ta 52. Ash-Shaykhul Albani ya ce Dimashqa, ya rubuta wannan shimfiɗa ne a ƙasar Dimashq Sham, ƙasar Damascus, ƙasar Syria. A lokacin Albani yana Syria kafin ya hijira ya koma zuwa ƙasar Jordan, ƙasar Amman inda yake a yanzu. A ranar 13 ga watan Jumadal Akhira, kaga ainihin wato daidai wannan wata da muke ciki kenan, yau da kwana 2 kawai ya zarta. Sanata 370 wa alf hijriya, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1370 da 70 daidai, 1370. Wato yau in ka lissafa shekaru 49 da kwana 2 kenan cif da rubuta wannan shimfiɗa. 49, lokacin ma nan mu da malamanmu da shehunanmu ba su ma fara ma tunanin ma shirya ba. Ba a ma fara ba tukuna, lokacin wasu na tsakiyar maguzanci, wasu ɗariƙa suke bi, wani tantagaryar ɗan ƙwaya ne, wani ɗan rawa ne, wani ɗan damba ne. Lokacin nan ba a ma fara tunanin za a yi addini ba, ba a ma fara ambatan manzon Allah ba ma tukuna. Ba a fara tunanin za a ainihin yi asahawa kai zai waye ma, ba ma wani ma ba ma yayin sallah ya shekara 50 ɗin shi. A lokacin su tuni sun riga sun yi karatun har sun yi rubutun. Ba a ma fara tunanin a kafa ƙungiyar Izala ba ma a lokacin. Wane mutum? Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, wani kaya sai amale. Allah ya shiryar da mu. A lokacin shi kanshi Albani shekarar shi 37 kenan a duniya, bai cika 40 ba ma. A lokacin da ya gama wannan shimfiɗar shekarar shi 37 a duniya cif. To bayan da wannan littafi aka yaɗa shi kamar yadda zaka zo ka ji, a wannan lokaci sai kuma shubuhohi, sai shubuhohi, sai aka yi ta kawo rigingimu, aka yi ta abubuwa. To ɗalibai da suka kawo kuka, Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya zage shi ne ya sake ci gaba, wannan shimfiɗa kuma bata ƙare ba, sai ya ce shubhatun wa jawabuha.
Wasu shubuhohi da malaman bid'a, malaman ɗariƙa, malaman ƙungiya, malaman mazhaba, malaman gwamnati suke kawowa game da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine malam zai tsaya ya raga-raga da waɗannan shubuhohi da kuma amsa a kansu. Wato shubuha ita ce bayan da ka riga ka yarda da kaza 100% sai kuma a zo a kawo maka wani rikici. Misali, dukkanin musulmi sun yarda akan cewa shari'ar musulunci ta halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aure fiye da mata huɗu, amma shi musulmi gama gari tun daga kan sahabbai har na ƙarshen mu ba a halatta mishi ya wuce ainihin mata huɗu ba. To shikenan sai ainihin a samu wani kafiri zai zo ya saka maka rikici cewa ai Muhammadin nan naku babu abin da ya tasa gaba sai son mata, in ba son mata ba yaya za a yi ku ya haramta muku fiye da mata huɗu, shi kuma ya yi mata fiye da huɗu. Yaya za a yi shi ya tattara mata guda tara kowace kishiya kowace, amma an tashi za a yi wa ƴar Fatima kishiya ƙwaya ɗaya ya hau kan mimbari ya ce shi bai yadda ba. To kaga sai a saka maka shubuha kenan game da waɗannan abubuwan da ka yadda dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta abin da ake nufi shubuha ko? Bayan da ka yadda da kaza sai a zo a kawo maka wani rikici akan wannan abu, har yanzu kana nan da imanin akan shi, baka riga ka bar shi ba, amma kuma ana neman a kau da hankalinka, a rikirkita maka lissafi, shi ake kira shubuha. To game da sunna din ma akwai shubuhohi da ake kawowa, kowanne matashi sai ya karkada kunnen shi ya ji waɗannan shubuhohin har yanzu suna yawo. To ga malam fiye da shekaru waɗannan da muka lissafa ya riga ya ba da amsa a kansu. Walillahi darruhu wa alaihi shukruhu. Zalika ma kuntu katabtuhu منذ 10 sanawatin. Ash-Shaykh Al-Albani ya ce wannan shimfiɗa da kaji na faɗa to na rubuta ta ne ainihin wato tun shekaru 10 da suka wuce, wato shekaru 10 ba shekaru 10 mu ta yanzu ba, shekaru 10 tun wancan lokacin yake magana. An gane ko? Fi muqaddimati hadha alkitab, a shimfiɗar wannan littafi. Wa qad zahara lana fi hadhihi alburhati annahu kana laha ta'sirun tayyibun fi sufufi shabab almu'min. Kuma a wannan lokacin mu su Muhammad Nasiruddin Al-Albani mun gane cewa wannan shimfiɗa tana da tasiri kyakkyawa a cikin ainihin sahun matasa waɗanda suke muminai, li irshadihim ila wujubil audati fi dinihim wa ibadatihim ila al-manba'i safi min al-islam. Saboda mun ga matasa sun shiryu sun dawo ga wajabcin komawa wajen addininsu da ibadarsu, suna komawa zuwa ga maɓuɓɓuga tatacciya ta addinin musulunci, ita ce alkitabi wa sunna, alqur'ani da hadisi. Faqad izdada fihim walhamdulillahi al'amiluna bis sunnati wal muta'abbiduna laha biha. Alhamdulillah an samu daga cikin matasa an samu waɗanda suka ƙara sa ƙaimi wajen aiki da sunna da kuma bautawa Allah da ita, hatta faru ma'rufina bizalika, har ma an san su da haka. Ka duba tun wancan lokacin yake faɗin haka, har ma matasa an san su da wannan bin sunna, sai a ce masallacin suwa ne, sai a ce tabdijan, an riga an san su. Ghaira anni lamastu min ba'dihim tawaqqufan an al-indifa'i ila al-amali biha. Sai dai Albani ya ce sai dai kuma sai na fara jin ainihin wato gunaguni na dakatar da su game da yunkuri da zabura wajen aiki da ita sunna ɗin. Suna aiki da sunna ɗin, amma kuma sai na fara ainihin ganin suna baya-baya wajen ainihin zabura zuwa ga aiki da sunna ɗin. La shakkan fi wujubi zalika, ba wai saboda suna shakka akan wajabcin ainihin aiki da sunna ɗin da cewa dole ba ne. Ba'da ma suqna min al-ayati wal akhbari, bayan ayoyi da labarai da muka kawo musu an al-a'immati daga limamai fil amri bir ruju'i ilaiha, na cewa limamai Qur'ani da limamai duk sun yi umarni akan cewa a koma a aiki da sunna. To samari din da wai suke neman su baya baya, ba suna neman su baya ba ne saboda suna shakka game da waɗannan nasoshi da aka kawo, walakin li shubahatin, sai dai saboda wasu shubuhohi yasma'unaha waɗanda suke ji min ba'dil mashayikh, daga wasu malamai almuqallidina waɗanda suke masu taƙalidanci da mazhabi. Lidha ra'aitu an ata'arraba li dhikriha, dan haka na ga ya dace in tsaya in lissafo waɗannan ainihin shubuhohi war raddi alaiha, in bi in kwankwatse su. La'alla zalika al-ba'd yandafi'u ba'da zalika ila al-amali bis sunna ma al-amilina biha. La'alla zalika al-ba'd yandafi'u ba'da zalika ila al-amali bis sunna ma al-amilina biha. Mai yiwuwa ya zama ainihin su wasu daga cikin masu neman su tunkuɗe su ɗin daga aiki da sunnan, su ma su zaburu wajen ainihin aiki da sunna ɗin tare da su matasa ɗin.
Wato su matasan a yi musu maganin shubuhar, su ma malaman da ke kawo shubuhar a yi musu maganin shubuhar, da matasan da malaman su zabura baki ɗaya su aiki da sunna ɗin. Fayakunu min alfurqatin najiya, sai zama daga cikin alfirqatin najiya bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah madaukakin sarki. Alfirqatun najiya su ne waɗanda ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin su cewa wasu jama'a ne waɗanda yake su duk yadda duniya ta lalace za su kafe akan abin da Allah da ma'aiki ya zo da shi, zargin mai zargi da surutu ba zai dame su ba, har ko da kiyama ce za ta zo ta tsaya suna nan akan wannan abu. Awwalan, ɗaya daga cikin shubuhohin ta farko ita ce, qala ba'dhum, wasu daga cikin shehunnai in suka tashi sai su ce la shakka anna rujua ila hadi nabiyina sallallahu alaihi wa sallama fi shu'uni dinina amrun wajibun. Babu shakka cewa wajibi ne a koma a bishiriyar annabinmu dangane da sha'anin addininmu, wannan al'amari ne wajibi. La siyama fi ma kana minha ibada, musamman ma ga ma da abin da ya zama ibada ce mahaba wadda take tsantsa, la majala lirra'ayi wal ijtihadi fiha, yadda ra'ayi ko wani ƙoƙari bai da kafar shiga ciki, li'annaha tawqifiyya, domin ainihin wannan ibada ibada ce wadda take ba za a yi ta ba sai yadda shari'a ta ce, ita ce tawqifiyya. Kasalati, kamar sallah masalan, misali sallah aba ce wadda take ibada tsantsa, da ra'ayi da a gani na da malam wane ya ce duk ba su taso ba, lallai sai a tsaya a dubi cewa menene Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Walakinnana la nakadu nasma'u ahadan min al-mashayikh al-muqallidin ya'muru bidhalika. Sai matasan suke cewa sai dai kuma da wahala mu ji wasu daga cikin manyan malamai suna umarni da haka. Wato wannan matasan suna gangaro da Albani irin matsalolin da suke fuskanta ne. Komawa wajen ibada game da yadda sunna ta ce abu ne wanda yake babu shakka akai, wajibi ne. To sai dai da ƙyar mu ji wani malami ya ta karkare yana magana akan haka, kuma wallahi har yau haka abin yake, ba malaman ɗariƙan ba, ba na izalan ba, babu wanda zai damu cewa tsantsar sallah ɗin a tsaya a cajiya ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai a tsaya a kwalkwale. Da malaman ɗariƙan da na izalan a nan mafi yawa daga cikin su wallahi sun yi tarayya a cikin haka. Kaɗan ne a cikin izalan ake samun wasu, kuma wallahi ku je ku bincika har a cikin ƙungiyar izala sai kun ga ana neman a fitine su. Da zarar malami ya fara cewa mu yanzu ya kamata fa a tsaya a yi kaza a yi kaza komai sai na sunna, sai a fara cewa kai ma za ka shiga cikin waɗannan matasan ne mara kunya. Kuma abin da ya kafa izala kenan. Ni na rasa yadda aka yi irin wannan al'amari ya faru, amma ba wani abu ba ne sai dai dan shedan ya ga yayi nasara akai. In ba haka ba wallahi babu ƙungiyar da za ta yi aiki da Qur'ani da sunna duk Najeriya nan kamar ƙungiyar izala. Domin babu irin wahalar da ba a sha ba akan a tabbatar da wannan sunan. To yanzu suna ya tabbata, mai rage aiki, kuma ku ku lalace da kanku. Wallahi shaidan yayi nasara a kanku. Malami daga cikin su wanda suka yadda da shi, sakatare ne shi ko shugaba ne shi ko dagaci ne a wani jiha na ƙungiyar, da zaran ya fara cewa to lallai fa abin da matasan nan ke faɗi a tsaya fa a dube shi fa, to sai kaga an fara ainihin neman, ana neman a yi mishi sharri shi kanshi a cikin ƙungiyar. Kana nan sai ka ji an ce an dakatar da shi, kana nan sai ka ji an ce an kore shi. To ƙungiya ta zama SDP, ta zama NRC kenan. Bal najiduhum yuqirruna al-ikhtilaf, sai dai mu muna samun ainihin wato malaman ma suna tabbatar da saɓani. Da wahala mu ji malaman suna cewa a dawo a yi sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kullum mu ji suna cewa ai saɓani ma rahama ne. Wa yaz'umuna annahu tawsi'atun alal umma, sai su ce ayyal wata ne ga al'umma. Wannan ya ce haram, wannan ya ce halal, wannan ya ce makaruhi, wannan ya ce kafirci, wannan ya ce musulunci, duk wanda ka ɗauka ayyal wata ne, ai rahama ce. Wa yahtajuna ala zalika bi hadisin, so da dama suna ainihin kafa hujja da hadisin da talama karraruhu fi misli hadhihi almunasaba, da wahala ka ji ainihin ba su maimaita shi a cikin irin wannan matsala in ta taso ba. Raddina bihi ala ansari sunna, suna masu mai da martani da wannan hadisi akan ansaru sunna. Da ka ce sallah dai ƙwaya ɗaya ce irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita kenan, sai a ce ba wani saɓani, sai a ce a'a, dan me bayan annabin da kanshi ya ce saɓani rahama ne? Da an sako irin wannan munasabar matsala sai ka ji sun kawo wannan hadisin, su ce ikhtilafu ummati rahama, ai annabi ya ce sabanin al'umma ta rahama ne. Fa yabdu lana, to daga nan ne sai muka gane anna hadha alhadisa, shi wannan hadisi yukhalifu almanhaj alladhi tad'u ilayhi, wannan hadisi ya saba wa tafarkin da kai Albani kake kiran mutane zuwa gare shi. Kai kana cewa mutane su zo su haɗu su yi aiki da Alqur'ani da sunna.
Babu sauran saɓani, babu sauran a gani na, menene Allah ya ce, menene annabi ya ce. To ga hadisin annabi kuma annabi yana cewa saɓani rahama ne. Wa allafta kitabaka hadha, har ma ka wallafa wannan littafi naka, wa ghairahu, da wani littafin, alaihi, akan irin wannan aqidar da wannan da'awar, ka ce a zo sai dai a bi alqur'ani da sunna su kadai, babu saɓani. Fa ma qauluka fi hadha alhadith? To ya kai Albani, me zaka ce akan wannan hadisi? Wal jawabu min wajhaini. Ash-shaykh al-Albani ya ce hanya biyu ta amsa game da wannan hadisi ta fuska biyu ce. Fuska ta farko zai nuna maka ainihin wato dirayatan, wato a kanikance hadisin bai inganta ba, sannan a hankalce hankali irin na malamai na musulunci shi ma bai inganta ba, don ya saba ma alqur'ani. Al-awwal, hanya ta farko, annal hadisa la yasihu, ka sani da cewa shi wannan hadisi bai inganta ba, bal huwa batilun, hadisi ne ɓatacce, la asla lahu, ba shi da asali. Idan malamin hadisi kaji ya ce hadisi batil, kaji ya ce la asla lahu, yana nufin isnadi ma hadisin bai da shi ko na ƙarya. Haddasana fulanun, haddasana fulanun, ko da cike da maƙaryata da 'yan damfara da macuta, babu ma. Kawai da baka ake yawo da shi, kawai ana yawo da shi duk inda ka je makaranta da 'yan bid'a zaka ji suna karanta suna gyaɗa gilashin su, amma isnadi babu koda na ƙarya. To shine ake nufi batil, kamar hadisin da ake cewa ku nemi ilimi koda a binnin Sin ne, utlubul ilma walau bisin. Hadisin da ake cewa misali yawmu sawmikum yawma naharikum, ran azumin ku ran layyakku. Duk waɗannan hadisai ba ma in ma kace musu mawdu'ai kai musu muƙami. Kamar ka dubi ɗan sanda ne sai ka ce wannan ɗan sandan general ne. Akwai major general ɗan sanda? To akwai general? A to ashe kowa da mukamin shi da ake raba mishi. Ashe ma ka jawo wannan ɗan sanda ka ce wannan ɗan sanda da ko gan shi general ne, to ka yi mishi mukami. A'a, bashi dai commissioner ne of police, commissioner ne of kaza, to bashi a nan. To haka ka jawo hadisin da ba shi da isnadi ka ce mishi hadisi maudu'i, to ma ka yi mishi mukami. Ka ce hadisin ƙarya, sai dai ka ce wannan ɓataccen hadisi ne, wannan zancen banza kenan. Shine to la asla lahu, bai da asli. Qala al-allamatu Subki, al-allamatu Taqiyuddin Subki ya ce lam aqif lahu ala sanadin sahihin. Wannan hadisi ban taɓa samun isnadi sahihi ba gare shi, wala da'ifin ko da'ifi, wala mawdu'in ko isnadi mawdu'i, babu ko ɗaya. Qultu, ni Albani sai na ce wa inna ma rawa wa inna ma ruwiya bi lafzi, sai dai an ruwaito wannan hadisi ne da lafazin cewa ikhtilafu ashabi lakum rahama, saɓanin sahabbai na gare ku rahama ne. Amma cewa wai ikhtilafu ummati rahama, to wannan batilun. Amma ikhtilafu ashabi lakum rahama, to shine ash-Shaykh Al-Albani yake cewa an ruwaito shi haka. Kaga da yake Albani babban malami ne sai yake an ruwaito shi saboda ya koyar da mu ka'ida a baya cewa hadisi in bai inganta ba a cewa annabi ya ce, sai a ce an ruwaito. To abin da yasa wancan can kaji mun ce annabi ya ce, saboda haka suke cewa su masu kafa hujja da shi. Can da muke buga misali akan wancan ikhtilafu ummati rahama, ko haka suke cewa annabi ya ce. To lafazi na farko kenan. Wa ashabi kan nujumi, haka kuma akwai lafazi na biyu cewa sahabbai na kamar taurari ne. Fa bi ayyihu muqtadaitu muhtadaitum, duk wanda kuka bi daga ciki kun shiryu. Ash-Shaykh al-Allamatu al-Albani, Albani mai littafi ya ce wa kilahuma la yasihu, dukkanin su biyun ba su inganta ba. Al-awwal wahin jiddan, na farko mai rauni ne, raunin ƙwarai da gaske, shine ikhtilafu ashabi lakum rahama. Wal akharu, shi kuwa na biyu, ashabi kan nujumi, mawdu'un, hadisin ƙarya ne. Wa qad haqqaqtu al-qawla fi dhalika kullihi fi silsilati al-ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a. Albani ya ce na tsaya na tantance na tattake magana baki ɗaya a cikin littafi na mai suna Sarƙoƙin Hadisai Masu Rauni da na Ƙarya, a cikin lambar hadisi na 58 da na 59 da na 61. Jama'a mun ji wannan da kyau ko? To wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin wasu daga cikin malamai ma wallahi sun kai matsayin limaman juma'a, wasu sun kai matsayin limaman idi, wasu sun kai matsayin limaman ɗaurin aure, wasu sun kai matsayin limaman gawa, wasu sun kai matsayin limaman hawa dirosi, wa'azin jiha ko na anguwa ko na ƙasa baki ɗaya. Amma wallahi wani bai taɓa sanin ma wai a duniyar musulunci akwai hadisi da bai inganta ba. Duk tarkatarkar da ya kwaso sai ya murkida a jama'a. Duk tarkatarkar da ya kwaso sai ya ɗora a jama'a. A yi kabbara, a yi tafi, a yi mishi salati.
To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin duniyar ilimi. Abin da ya kai haka shine an nemi ilimi ba ta hanyar da ya kamata a neme shi ba. Komai yana da mashigar shi. Gida wannan Allah yake cewa in za ku shiga gida, ku shiga gida ta ƙofar gida, kar ku shiga ta bayan gida. Me yasa? Saboda an saba tsarin shiga gida. Mutanen ƙasar Yaman in suka ɗauki harama aikin hajji sai su ce to shikenan, daga yau haramun ne mutum ya shiga wani gini wanda zai sha makanta tsakanin shi da sama. Sai Allah ya ce a'a, wannan ba shine tsoron Allah ba, wannan ba haka ake yi. Dan haka in mutum ya shiga harama aikin hajji, watannin aikin hajji suka shiga, tun bai tafi ba sai ya samu tsani, sai ya sa a katangar bayan gidan shi, sai rinka haurowa yana durowa ta ciki, ba zai bi ta zaure ba. Sai Allah ya ce kar ku sake ku shigo gidaje ta bayan gida, ku shigo gidaje min abwabiha, ku shigo su ta ƙofar gida. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To saboda haka wannan ba ƙaramin haɗari ba ne mai girma ya zama ba ku san ta hanyar da za ku shiga ilimi ba. Ƙur'ani yana da ilimi mabambanta, sai ka je malaman da suka sani sun koyar da kai. Ilimi ne da ya shafi na ƙira'at, ilimi ne da ya shafi na rubutun Alƙur'ani, har rubutun Alƙur'ani yana da ƙa'ida. Riwayar Warshi da kaga tana da yadda ake rubuta ta saɓanin riwayar Hafsu. In ka ɗauki riwayar Hafsu irin yadda ake rubutu da ita, ka rubuta Warsh, to kayi laifi a wurin malamai, kayi laifi a cikin ilimi. Kowace akwai yadda ake yi. Wannan an tashi za a yi kamme ruwanta sai a yi mata ɗigo ƙwaya ɗaya a sama. Wannan za a yi mata kamme ruwa sai a yi mata ɗigo ƙwaya biyu a sama. Wannan za a yi mata fa sai a yi ta haka siddan babu ɗigo. Sai wannan za a yi mata fa sai a yi mata ɗigo. To kowace sai kayi yadda take. Wannan sun karya wannan bakin sun sa alif baki, wannan sun sa alif ja, sai ka bi yadda yake haka, in ba haka ba kayi laifi. Rubutu wannan na Qur'ani yana da ka'idojin shi, dan haka ba a rubuta Alqur'ani da irin waɗannan ka'idoji na Bagadadiya waɗanda ainihin ake rubutawa. A zo rubuta kalmar sallah a rubuta da lamalu, ba a rubuta da lamalu, sai dai a rubuta ainihin lanjaye, sai dai a rubuta ainihin kamar za a rubuta kalmar sallah sai a rubuta ainihin alifun da lamun da sadun, sai a yi wau, sai a yi aluja a saman wau ɗin, alifun da sadun da lamun, sannan a yi wau, sai a yi aluja a sama, sannan sai a yi takuri a gaba. To shine as-salatu. Haka az-zakatu, sai a rubuta alifun, a rubuta lanjaye, a rubuta zaira. Mun fahimci wannan ko? Sannan sai a rubuta kafun, sannan sai a yi wau, sai a alif baki a sama, sannan sai a sa takuri aluja. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? Ba wai kawai zuwa za ka rubuta azzakatu kamar yadda kake rubutawa da larabci na yau da kullum gama gari ba. Qur'ani yana da ka'ida, in baka je an koya maka ba za ka yi? Sai ka zo kai ne mai wa'azin ƙasa baki ɗaya, amma Qur'ani ma baka iya rubuta ba, kuma ka ce kana kira zuwa ga bin Alqur'ani da sunna. Jama'a mun fahimci wannan? To hadisi haka, sai ka je ka koyi ya ake karatun shi, ya ake rubutun hadisi. Duk wannan rubuce-rubuce da ko ga malamai suna yi fa akan ka'ida ne. Yanzu ka'idar da Ibn Hajar ya rubuta littafin Bulugul Maram, wannan ka'idar ta sha bamban da irin wadda Nawawi ya biya rubuta Riyadus Salihina. Ka'idoji ne komai da kaga su ne akan ilimi ne suke, ba wai yadda kawai wannan yake so ba ne zai yi, yadda wannan yake so zai yi. Littattafai da kaga suna sawa, in ka ji littafi sahih to akwai manufa ne, in ka ji littafi as-sunan akwai manufa, in ka ji littafi jami'u akwai manufa, in ka ji Musnad, in ka ji mu'jam akwai manufa, in ka ji an ce hadisu fulan rawahu fi hadisihi, ya ruwaito shi a cikin hadisuhu, duk akwai manufa. Wallahi sai ka je ka zauna, hatta yadda ake karatun hadisin sai sun koya maka. To sai aka zo aka shiga abin ainihin da ka aka yi mishi shigan maciji makabarta, sakakakaka aka shige shi. Dan haka duk wata bankaura da hayaniya sai su taso, sai a zo ana magana. Wallahi tallahi abin kunya ne a ce kuna Ahlus sunna ba ku san ainihin ilimi na mustalahil hadisi ba, dan babu yadda za a yi sunan da kuke kira wa kanku ya tabbata a kanku. Ma'ana yaya za ku yi ku zama Ahlus sunna ita kanta sunna ba ku santa ba, ba ku iya tace ingantacciya daga wadda ta ce ba ingantacciya ba, ba ku iya tace ma'anarta ba, me take nufi. Littattafai gashi, shi yasa in mas'ala ta taso fassarar kalma a cikin hadisi ba ku san littafin za ku duba ba, sai.
Wannan sakar ya ce ya duba Munjid, wannan ya ce ya duba Mukhtar Siha, wannan ya ce ya duba Al-Munir, duk gaba ɗaya kun bata daga kan ka'idar ilimi. Fassarar hadisi mai rikici, wannan ya rikice daga wannan, ba ku san littafan da za ku duba ba. Duk kalma an ta rikice maka sai ka tafi, suna da littafai gharibul hadis, ba kuma al-hadisul gharib ba, daban wannan da gharibul hadis. Suna da littafai gharibul hadis, Abu Ishaq yayi, Al-Harawi yayi, Zamakhshari yayi, Ibn al-Asir yayi, Al-Asbahani yayi, manyan malamai duk sun rubuta littafai akan gharibul hadis. Kamusu ne na hadisi. Hadisi ne rikice maka shi da kanshi baka gane fassarar shi ba, malamai sun yi ainihin yadda ake fassara shi. Ba zuwa za ka yi ka bi kalmomin kana duba dictionary ba, me fassarar hadisin, me yake ɗauke da ita, shine manyan malamai al-Imam Tahawi ya rubuta Sharhu Ma'anil Athar. Sa'annan hadisai masu rikici kana ganin kamar wannan na karo da wannan, sai su ce maka a'a, babu ainihin rikici akai. Ibn Furak yayi, Ibn Qutayba yayi, al-Imam Tahawi yayi Mushkilul Asar, dukkan su sun yi rubutu akai. Wallahi sai ka je ka zauna gaban waɗanda suka iya. A lokacin da ake karatu ko karatu na hakika, kai kana can kana wa'azin ƙasa baki ɗaya, Allah ya saka maka da alheri, kayi babban jihadi. Ka dawo wa'azin ƙasa baki ɗaya, ilimin da ya kamata ka samu baka da shi, sai ka zauna waɗanda suka zauna su kuma suka koya sai su koya maka, ka ci riba biyu kenan. Amma an yi maka kabbara, an yi maka tafi, kanka yayi girma, to billahi allazi la ilaha illa huwa, haka zaka yi ta kunyata a cikin mas'alar ilimi. In dai ka je gaban jahilai kana da bakin magana, kana da bakin ka faɗa da gaskiya, ka tabbatar da ƙarya, jahilai su maka salati. Amma wallahi in aka zauna da kai a majalisar malamai, na rantsi da Allah sai ka yi tusa ka kasa jin warinta saboda matsalar da zaka shiga ciki. Allah ya shiryar da mu. To dan haka wannan hadisi muka zo da ainihin silsila ad-da'ifa din ta shi a Sheikhul Albani. Gashi wannan littafi Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, fiye da shekaru 50 Albani yake rubutun ta, har yau bai gama ba. Fiye da shekaru 50 da can yana rubutawa ne hadisai da ba su inganta ba, in ya ji malaman wa'azi, malaman turmi, malaman maulidi sun yi wa'azi, sai ware, sai ana bugawa a cikin wata mujalla a ƙasar Dimashq Sham. Tun lokacin yana irin shekara 25, 27, tun yana matashi. Sai aka ba da shawara wannan aiki ya fi ƙarfin mujalla, ya fi ƙarfin a yada a jarida, ya fi ƙarfin jakan magori, littafi ya kamata a mai da shi. Shine sai aka fara fitar da wannan silsila za'ifa mujalladi ta farko kamar shekaru ainihin 40 da suka wuce. To a hankali a hankali ana nan ana bugawa, ana nan ana bugawa, ana karawa, yanzu har ta kai zuwa mujalladi na 5. Amma shi rubutacciya a wurin shi yanzu tana nan mujalladi 12 ce, amma ana buga ta ne a hankali a hankali, amma shi ya kammala har zuwa 12, kuma ya ƙetara ya shiga ainihin ta 13. Kowane mujalladi ɗaya na ɗauke da hadisai, mujalladi 12 na ɗauke da hadisai 6,000 waɗanda ba su inganta ba, kowanne kamar yadda zaka zo ka ji yau. A ilmance ne ake cewa bai inganta ba, ba kawai a ce ai wannan hadisi saboda ainihin wanda ya ruwaito shi ba ma ƙaunar shi ba, dan ƙungiyar mu ba ne. A'a, a ilmance ne ake, zaka zo zaka ji daga cikin misalan waɗannan hadisan yau da za a tattauna akai. Yasa kai ƙoƙari ka nemi wannan littafi. Littafin su biyu ne, akwai Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa wal Mawdu'a, ita ce wannan. Akwai Silsilatul Ahadith Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha, ita kuma tana magana akan hadisai ne ingantattu, yana nuna maka yaya aka yi suka inganta. Wannan kuma tana magana akan hadisai ne waɗanda suke matattu, ya aka yi suka mutu ko ya aka yi suka zama ba'ifai. Waɗanda kuma waɗannan hadisai ba'ifai abin mamaki su suka fi yawo a cikin jama'a, saboda mutane littafan da suke karanta rubabbun littattafai ne, dan haka a nan ake karo da waɗannan hadisai. Allah ya kiyaye. Gashi a cikin wannan mujalladin farko shafi na 144 a lamba hadisi na 58 kamar yadda ya ce, za mu ainihin karanto ne, za mu takaita wasu abubuwa, sai dai za mu karanto muhimman abubuwa daga ciki, sai ka je ka duba, domin wannan karatun zai iya kai mu har zuwa gobe saboda muhimmancin ainihin matsalolin, yana sharhin matsalolin. Gashi ainihin hadisin da ya fara kawa na farko ya ce ashabi kan nujumi bi ayyihu muqtadaitu muhtadaitu, wai sahabbaina kamar taurari suke, duk wanda ka bi ka shiryu. To kun ga akwai wani ilimi fa, ilimin taurari. Ilimin taurari ya kasu kashi biyu, akwai ilimin taurari wanda yake kafirci ne, akwai ilimin taurari wanda yake musulunci ne. To akwai ilimin taurari wanda yake na daidai din, duk wanda ya ji wannan hadisin yana da ilimin taurari wanda yake na gaskiya din, to ya san cewa ban kaura ne, domin taurari da Allah yake cewa wa bin najmi hum yahtaduna, mutane suna shiryuwa da taurari. In kana da ilimin tauraro, in ka bata daga hanyar garin ku, in ka daga kai ka kalli sama, zaka iya tracing, zaka iya biyowa ka gano hanyar garin ku, ko zaka iya gane gari kaza na wuri kaza, yanzu Ka'aba tana daidai kaza, wuri kaza na wuri kaza, kana kallon taurarin a sama kadai zaka iya ganewa. Mun fahimci wannan? To duk wanda yake da wannan ilimin taurarin ya san cewa wannan hadisin ma ban kaura ne, domin ba dukkanin taurarin ne suke shiryawa ga haka ba, wasu ne daga ciki.
To da aka ce annabi ya ce sahabbai na kamar taurari ne, duk wanda kuka bi kun shiru, to ai su taurarin ba duk wanda aka bi aka shiru ba. Mun fahimci wannan? To malam da ya ce mawdu'un, wannan hadisi ƙarya ne. Rawahu Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri shi ruwaito shi fi Jami'il Ilmi, a cikin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, juz'i na 2, shafi na 91, wa Ibn Hazm, da Ibn Hazm, fil Ihkam, a cikin littafin shi Al Ihkam fi Usul al Ahkam. A karatuttukan mu na gaba za mu zo da wannan littafi Al Ihkam na Ibn Hazm, mai tarihin Ibn Hazm da shi da littafin nashi a taƙaice, kamar yadda muka yi na Ibn Abdul Barri da shi da wannan littafin nashi Jami'u Bayanil Ilmi a taƙaice insha Allah. Ibn Hazm ya ainihin ruwaito wannan a cikin juz'i na 6, shafi na 82, min tariqi Sallam ibn Sulaimin, ta hanyar wani mai suna Sallamu dan Sulaimin. Qala, shi Sallamu ya ce haddathana al-Harith ibn Ghasin an al-A'mash an Abi Sufyan an Jabir marfu'an bihi. Ya ruwaito wannan hadisi daga Jabiru, Jabiru ya ce wai annabi ya ce. Wa qala Ibn Abd al-Barri, Ibn Abd al-Barri da ya ruwaito wannan hadisi shi da kanshi sai ya ce hadha isnadun la taqumu bihi hujja, wannan isnadi ne wanda ba za a iya kafa hujja da shi ba, li'anna al-Harith ibn Ghasin majhulun, domin Harith dan Ghasin ɗin nan majhuli ne. Majhuli kamar yadda muka yi bayani a kwanakin baya wurin karatunmu shine mutumin da ba a san shi ba. To ya kasu kashi biyu. Akwai mutumin da yake ɗalibin shi ƙwaya ɗaya ne rak yake ya ruwaito hadisi a wurin shi, shi kanshi ɗalibin nashi bai san shi ba, sauran malaman duniyar musulunci ma ba su san shi ba, wannan shi ake kira majhulul aini. Akwai ɗalibin da malamin da yake ɗalibai ƙwaya biyu suka yi riwaya hadisi a wurin shi, su kansu ɗaliban nan ƙwaya biyu ba su faɗi halin malamin su ba, mutumin kirki ne ko mutumin banza. Malaman musulunci kuma na hadisi ba su san wannan malami ba. Ina ma'ana ba su san shi ba? Ba su san mutumin kirki ne shi ko mutumin banza ba. To wannan mutum sai a ce ya zama majhulul hali, shine kuma malamai suke kira almasturu. To irin wannan in aka bincika, aka ci gaba da bincike, aka ga ɗaliban nashi sun ƙetare guda biyu, sun kai kamar guda biyar. Sa'an nan aka sake ganin su biyar ɗin nan kowanne daga cikin su fiqatun sabt, manyan ɗalibai ne hamshaƙai a cikin duniyar ilimi, kamar a ce ɗaliban nashi irin su Imamu Maliku ne, irin su Aliyu ibn al-Madini ne, irin su ainihin wato Imamu Ahmad ibn Hanbali ne, ko irin su Shu'ba, manyan malamai waɗanda sun kai sun kawo, irin su Yahya ibn Ma'in. To sai a ce wannan malami ya tashi daga kasancewar shi almasturu ya zama fiqatun, dan haka hadisin shi zai iya zama sahihi ko ya zama hasan, gwargwadon yadda ainihin hukunci ya kama akan shi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan mutum da ya ruwaito wannan hadisi majhul ne. Don haka in ka ji malamai kai tsaye sun ce majhul, sun yi shiru, to suna nufin majhulul aini ne, wanda malamai suka haɗu akan babu wata hanya da hadisin shi zai zama karɓaɓɓe. In kuwa malamai suna son su ce majhulul hali, to tun farko sai ka ji sun ce almasturu dan su bambance. Dan haka da sun ce majhul suna nufin majhulul aini, ai wanda yake babu yadda za a yi hadisin shi ya karɓu kenan. Wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce hadhihi riwayatun saqita, wannan riwaya ce wadda ta tun tsire gudi gudi ta faɗi, ta kife wannan riwayar. Abu Sufyan ɗin nan da'ifun, wal Harith ibn Ghasin hadha huwa Abu Wahab as-Saqafi, wa Sallam ibn Sulaiman yarwi al ahadith al mawdu'a. Sallam dan Sulaiman ɗin nan yana ruwaito hadisan ƙarya. Ibn Hazm ya ce wa hadha min bila shak, wannan hadisi da muka gama karantawa yanzu na daga cikin hadisan ƙarya, babu shakka akan haka. Ibn Hazm yau kwatankwacin ko kuma kusan shekarar shi 1000 da mutuwa kenan yayi hukuncin wannan hadisin, hadisin ƙarya ne. Don Allah me yasa ba a je an siyo waɗannan littafan an je an bincika ba? Sai an yi magana wai sai su ce wai ane musu alfahari da littafai, wai babu maganar da zaka faɗa sai dan bid'a ya mata muguwar fassara. Ba abin da zaka faɗa wai ya tsaya tsakanin shi da Allah ya mata fahimta cewa tambihi ake mishi, sai yayi irin ta kafirai. Dama aka ce albid'atu baridul kufri, bid'a ita ce address na kafirci. In dai mutum ya fara bid'a to ya ɗauki adireshin kafirci, yanzu yanzu zai zama kafirin ba a hankali ba, dan yana da wahala ya barta. Qultu, ni Albani, Albani mai littafi, sai na ce alhamdu fi hadha hadisi ala Sallam ibn Sulaiman. Matsalar wannan hadisi shine ainihin Sallamu dan Sulaiman ɗin nan. Wa yuqalu ibn Sulaiman, ana iya ce mishi Sallamu dan Sulaim, ana iya ce mishi Sallamu dan Sulaiman. Wa huwa tawilu aula fa innahu mujma'un ala da'afihi. Malaman hadisi sun haɗu akan cewa wannan mutum ne mai rauni. Bal qala Ibn Kharrash, Ibn Kharrash cewa ya kazzabun, shi wannan Sallamu dan Sulaiman da ya ruwaito wannan hadisin makaryaci ne. Wa qala Ibn Hibbana, Ibn Hibbana duk da sakacin shi Sai ya ce rawa a hadisa mawdu'a, wannan mutum yana ruwaito hadisan ƙarya. Wa amma Abu Sufyan falaysa da'ifan kama qala Ibn Hazm. Abu Sufyan ɗin nan to ba mutum ne mai rauni ba kamar yadda Ibn Hazm ya ce, bal huwa saduqun, mutumin kirki ne, kama qala al-Hafiz fi at-Taqrib, kama yadda al-Imam Ibn Hajar ya ce a cikin Taqribin. Wa akhraja lahu Muslim fi sahihihi, kuma al-Imam Muslim ya fitar da hadisin shi a cikin ainihin wato Sahih Muslim. Ba wai wannan hadisin ba, wato shi wannan Abu Sufyan ɗin nan Ibn Hazm ya ce mutum ne mai rauni, Albani ya ce a'a, mutumin kirki ne, don har ma Muslim ya ruwaito hadisi a wurin shi. To abin da ake so ka fahimta shine idan aka samu isnadi haddasana fulan haddasana fulan, dukkanin su mutanen kirki ne, sai aka samu ƙwaya ɗaya mutumin banza, to wannan isnadin ya mutu. Kuma hikimar da su mutanen banzan suke shine za su ɗauki sunayen mutanen kirki ne sai su jera. Kowa ya san in ka je ka ce Maliku ya bani hadisi daga Nafi'u daga Ibn Umar, malaman hadisi wannan isnadi har ma ce mishi suke sarƙar zinare. To makaryatan in suka tashi sai su je su ɗibi sunayen waɗanda suka san cewa da sun ambata za a ce eh hadisin ya inganta. Amma malaman hadisi duk inda kai yawo sai su ce maka kifi yana kallon ka mai jar koma. Duk inda ka kaɗa ka shiga ka fita sai su ce a'a, wannan ainihin hadisin min gara'ibi Malik, hadisai ne da ba a san su ba ka zo ka danganta su ga Malik. Hadisan Maliku duk an riga an san su, lissafaffu ne. Hadisan Shu'ba an san su, hadisan Sufyan ibn Uyayna, Sufyan as-Sauri, hadisan Shu'ba kowa an riga an sani. Kana ƙara guda ɗaya sai su ce wannan ba shi daga ciki. Haddace abubuwa suke yi da ka zama suke suna ainihin jin dare. Wani malamin hadisi ya ce wallahi na zauna na fara hadda, ya ce wallahi na ji an kira sallah asuba sai in ji kamar ladan ya mun runtu, kamar yanzu na fara karatun shi kuma ya mun runtu. Zunzurutun zagewa suke suna yin karatu. Allah ya shiryar da mu. Wal Harith ibn Ghasin majhul, shi ko Harith dan Ghasin ɗin nan majhuli ne kama qala Ibn Hazm, kama yadda Ibn Hazm ya ce. Wa kaza qala Ibn Abd al-Barr, haka Ibn Abd al-Barr shi ma ya faɗi. Wa in zakarahu Ibn Hibban fi Thiqat, ko da yake shi Ibn Hibban ya faɗe shi a cikin littafin shi as-Thiqat. Ibn Hibban yana da littafi as-Thiqat. To a cikin wannan littafin Ibn Hibban yana tafka kuskure, har mutanen da suke majhulai ne yana kawo su a cikin amintattu. Ka je ka karanta muqaddima ta littafin Tamamul Minna na Sheikh Al-Albani, za ga bayani akan haka, da kuma littafin ainihin At-Tankil na ainihin Abdurrahman Al-Muallimi, duk sun tattauna matsala akan haka cewa tawsiqat na Ibn Hibban laysat ala itlaqiha. Idan Ibn Hibban ya ce na amince da wane, to malaman hadisi sai sun tsaya sun bincika tukuna, don wani lokacin yana amincewa da mutanen da suke majhulai ne. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? ولهذا قال أحمد، دون هكا الإمام أحمد ابن حنبل يتي لا يصح هذا الحديث، وأن حديثي نتي وأصحابي كالنجوم بإنغانتبا كما في المنتخب لابن قدامة، كما يدي زو أتكل لتاف المنتخب na Ibn Qudama a cikin mujalladi na 10 takarda ta 199 fuska ta 2. Allah ya shiryar da mu. A taƙaice kaji takhrijin ainihin wannan lafazi na farko kenan. Lafazi na biyu a Sheikhul Albani ya kawo shi a ƙarƙashin lamba ta 59, ya ce wai aka ce annabi ya ce mahma utitum min kitabillahi, duk yadda aka baku littafin Allah, duk sa'an da aka baku littafin Allah, fal amalu bihi, to wajibi ku yi aiki da shi, la uzra li ahadikum fi tarkihi, babu makawa, babu wani hamzari ga wani ya bar hukunci da littafin Allah ko littafin Allah. Fa in lam yakun fi kitabillahi, in kuma ya zama ainihin wato wannan hukunci ba a same shi a littafin Allah ba, fa sunnatun minni madiya, to duk sa'an da aka kawo muku wata sunna ta zo daga wurina dole ku karɓa. Fa in lam yakun sunnatun minni madiya, duk sa'an da ba a samu wata sunna ta zo daga wurina ba, fa ma qala ashabi, to duk abin da sahabbai na suka faɗi sai ku ɗauka. Inna ashabi bi manzilatin nujumi fis sama, domin sahabbai na kamar matsayin taurari suke a sama. Fa ayyuhum akhadhtum bihi, duk wanda kuka yi riko da shi, ihtadaitum, kun shiryu. Wa ikhtilafu ashabi lakum rahama, sabanin sahabbai na gare ku rahama ne. To wannan hadisi a Sheikhul Albani ya ce mawdu'un, ƙarya ne, ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ba. To kamar yadda na ce maka, masu ƙaƙa hadisan ƙarya suna ainihin ɗibo sunan malamai na gari su jera dan a ruɗu. Idan wani ya zo yanzu ya tsara hadisin ƙarya ya ɗauki sunan Imam Malik ya jona, yanzu malamin hadisi na miƙa ya ce ƙarya ne, sai a ce nan fa ma ya zagi Maliku, nan ya ce Maliku na ƙarya. Bai san ƙarya ce aka yi wa Maliku shi ya tsaya ya kore ba, Maliku bai san da wannan magana ba, an ga Maliku ya mutu ne shine aka yi wannan ƙarya aka danganta gare shi. To haka in suka zo kuma wajen kalmomin sai su zaɓi kalmomin da suke gaskiya ne, sai su ɗibo sai su jera, sai su samu ƙaryar tasu sai su saɗaɗa a ciki.
Da mun da ka ƙaryata sai a ce to yanzu in ka ce ƙarya ne, to yanzu wannan aiki da littafin Allah ma ƙarya ne. Shi yasa malaman hadisi suka ce duk mutumin da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya da gangan, to wannan dan wuta ne. Dama wannan daga bakin annabi yake. To ijma'in su ya haɗu kuma akan cewa wannan mutum ya zama kafiri, sai a yanka shi kawai. Yanka shi kawai za a yi, ba wai tsayawa za a yi irin wannan na kwana uku da za a tsaya a ce sai nan da kwana uku ba. A'a, wannan sai suka ce sai a bashi tun da yanzu ne da daddare yayi, sai a ce to nan da ainihin alfijir ya bullo da raka'a ɗaya. Idan da safe ne sai a ce nan da rana ta faɗi da raka'a ɗaya, in ya ƙi dawowa ya tuba sai a kama shi a yanka shi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa duk hadisi in baka san hukuncin shi ba za ka yi wa'azi da shi, tafi ka je ka tambaya mana, ko kuma ka binciki littafan da malamai suka tsaya suka rubuta akan haka. Malamai sun zage sun yi rubutu akan haka, sun ware sahihan, sun ware matattu. Amma malami sai dai ta daga babban riga haka yana sabewa, ga riga manya-manya, ga motoci manya-manya, littattafai kuma yan ƙwaya uku kamar fasto. Da me ake malantar saboda Allah? Da riga ake malanta? Wannan malantar Najeriya kenan. Amma malantar Allah da Annabi sai an yi karatu, an ji tsoron Allah, an tsaya an yi bincike, an gaya mutane gaskiya. Ba wai ka ɗaga babban riga a ganka kai ne da riga ta shadda, riga ta kaza ta kaza, ta sha aiki kaza, kuma ka miƙe kana faɗan ƙarya. Wallahi duk tafin da suka yi maka sun yi ƙarya, duk dukiyar da suka baka ka ci, ka ci haramun. Da kai da wancan da ya sama da faɗi a dukiyar gwamnati duk gaba ɗayan ku ɗaya ne. A daina cewa wannan ya yi sama da faɗi ya ci dukiyar gwamnati. Hanyoyin haramun suna da yawa. Duk sanda malami ya zo yana karantar da ku ƙarya ko ɓarna ko ɓata ko bid'a ko ka biya shi, haramun yake ci, saboda ɓatar da ku yake yi. Shi yasa muka ce malaman islamiyya ɗin nan da malaman wa'azi sai su a hankali, ku rinka karantar da mutane gaskiya. In ya so ƙungiya ce, makaranta ce, ta ce ta janye muku albashin, sai ku ce to za mu karantar li wajihillahi, madadin muna karantarwa kwana 5 za mu zo mu karantar kwana 2, kwana 3, sai mu tafi neman abinci, amma sai mun karantar dai. In ya so ƙungiya ta je ta riƙe kuɗinta, makaranta ta je ta riƙe kuɗinta, gwamnati ta riƙe kuɗinta, local government ta riƙe kuɗinta, amma ba za mu karantar da ƙarya don mu ci albashin haramun ba. Amma ba haka ba, ka gama cin albashin nawa suke baku? Ba 400 ne, 350 ba, 350 nawa ne take? Kuma sai abin da suke so zaka faɗa saboda Allah. Sai a ɗauko wani dajajan jahili sai a ce wai shine shugaba. Duk sanda aka zo za a tsara manhaji sai a ce to yanzu yaya za a tsara manhaji? Duk sanda aka zo ginin makaranta da buga kwano da siyan fanka, to masu kuɗi ku kawo kuɗi a taimaka. Amma duk sanda aka zo za a tsara syllabus, za a tsara tsarin karatu, to masu kuɗi in ba ku yi karatun da za ku iya tsara ba, ku koma ku zauna. Sai a ce malamai ku je ku tsaro mana abin duk da kuka tsara shi za mu bi, domin wannan ba fannin mu ba ne. Mun gama fannin mutum da muka je muka samo kuɗi muka gina muku makaranta, mu namu ƙoƙarin kenan, ku kuma ku tsara mana kuma ku karantar da tsarin da kuka yi. To an yi adalci kenan. Amma kai ka gina makaranta, to me za a karantar? Sai ce to a sa littafin nan Hayatul Islam, shikenan. To billahi lazi ya gama batar da ku kenan. Wallahi gwamma ku je ku samu gindin mangwaro kuna karantar da yaran, ku je ku karantar da aqidar musulunci da ku je ku karantar da Hayatul Islami ana biyan ku kuɗi. الشيخ الألباني يتي أن حديث موضوعي أخرجه الخطيب في الكفاية في علم الرواية. الخطيب البغدادي في تدشي أتكل لتافنش الكفاية شافنا 48، ومن قبله أبو العباس الأصم في الثاني من حديثه أتكل رقم 142، وعنه البيهقي في المدخل. مدخل نا إمام البيهقي، شما البيهقي في تدوانا حديثي أتكين شافي لمبا حديثنا 152، والديلمي da kuma Dailami a cikin mujalladi na 4, juz'i na 4, shafi na 75. Wa Ibn Asakir, da Ibn Asakir a cikin juz'i na 7, takarda ta 315, fuska ta 2, daga cikin littafin shi a tarikh kenan, Tarihu Baghdada, Tarihu Dimashqa, min tariqi Sulaiman ibn Abi Karima an Jubair an Dhahak an Ibn Abbas marfu'an, aka ce an ruwaito daga Ibn Abbas, Ibn Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qultu, ni Albani, Albani mai littafi, sai na ce wa hadha isnadun da'ifun jiddan, wannan isnadi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Sulaiman ibn Abi Karima, qala Ibn Abi Hatim, Sulaiman dan Abi Karima ɗin nan, Ibn Abi Hatim Razi ya faɗi a cikin littafin shi Al-Jarh wa Ta'dil a cikin mujalladi na 2, ismi na 2, shafi na 138, an abihi, ya ce baban shi Abu Hatim Razi ya ce dha'iful hadith, wannan Sulaiman dan Abi Karima ɗin nan mutum ne mai rauni a wajen hadisi. Wa Juwaybir, Juwaybir ɗin nan kuma huwa Ibnu Sa'id al-Azdi, shine Ibnu Sa'id al-Azdi.
Matrukun, malamai sun yi watsi da shi, ba su karɓan hadisin shi, kama kala Daraqutni, kama yadda Daraqutni ya faɗi, wan Nasa'i wa ghayruhuma, da al-Imam an-Nasa'i da waɗansu malaman. Wa da'afahu Ibn al-Madini jiddan, Aliyu Ibn al-Madini ya raunana wannan mutum raunanawa ƙwarai da gaske. Wa Dhahak, Dhahak ɗin nan kuma huwa Ibn Muzahim al-Hilali, lam yalqa Ibn Abbas. Da shi Dhahak da ya ce ya karbo daga Ibn Abbas, to ai ma ba su haɗu da Ibn Abbas ba. Ma'ana kamar yanzu misali a ce wane da ya mutu a 1960, sai kai kuma aka haife ka a 1970, sai ka zo ka ce ka karɓo magana daga wurin shi, sai a ce to ai sanda ma shi ya mutu kai ba a haife ka ba, sai bayan shekara 10 da mutuwar shi aka haife ka, ina ka ji wannan magana daga wurin shi? To kwatankwacin haka ya faru tsakanin Dhahhak da kuma ainihin Ibnu Abbas. Wa qala al-Baihaqi aqabahu, a ƙarshen wannan hadisi Baihaqi da ya ruwaito shi sai ya ce hadha hadisun matnuhu mashhur, wannan hadisi ne wanda yake matanin shi shahararre ne. Wato shahararre shine ko ina duk gashi an ji labarin shi, shahara ta lugha kenan. Idan shahara ce kuma ta ilimin ainihin Arabiya, ta ilimin hadisi, shine hadisin da ya zo ta hanya guda uku. To dan an ce hadisin mashhurun ko hadisin sharifun, wannan fa ba inganta ba ne. Hadisi mashhuri zai iya zama hadisi maudu'i, hadisi mashhuri zai iya zama batili, sahihi zai iya zama mashhur. Dan haka kar su ruɗe ku kawai ya ruwaito hadisi ya ce wannan ai hadisi ne mashhuri ai, sai ya ce a'a malam yi bayani ya aka yi mashhuri. Eh, mai hanya uku kenan, ta iya yiwa hadisi yana da hanya 10 ma amma duk ya mutu balle uku. Idan kuwa shuhura kake nufi ta lugha, to hazihi la qimata laha fil ilm, ba ta da wata kima a cikin ilimi. Sai ce hadisi ne mashhuri wa asaniduhu, isnadan shi da'ifa, dukkan su masu rauni ne. Lam yathbut fi hadha isnadun, ya ce babu isnadi ko kwa ɗaya da ya tabbata a cikin wannan hadisi. Wal hadithu awrada minhu al jumlat al akhira al Hafiz al Iraqi fi takhrij al Ihya. Wannan hadisi Iraqi ya kawo shi da ya zo takhrijin littafin Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin yana cike da hadisai da tatsuniyoyi da kissoshi na bankaura da ƙarya da hira ga sunan. Don haka aka samu babban malami Al-Hafiz al-Iraqi ya tsaya ya gyara shi, ya fitar da hadisai, ya bayyana su a tattakaice a ƙasa. Tun Albani na shekaru 25 a duniya ya yi tartibin wannan littafi, ya tsara wannan ainihin takhrijin na Al-Hafiz al-Iraqi a cikin mujalladin farko shafi na 25. To shi ainihin Iraqi ya kawo rabin wannan hadisi, wa auradahu Suyudi bi tamamihi, Suyudi kuma ya kawo wannan hadisi da riwaya shi cikakkiya fi awwali risalatihi, a farkon wani littafi da Suyudi yayi, ya sa mishi Jazilul Mawahib fi ikhtilafil mazahib, yawan baiwar Allah game da sabanin mazhabobi. Shi Suyudi ya ruɗu akan cewa wannan hadisin ya inganta, dan haka har littafi ma ya inganta shi, ya ce ai ma baiwa ce ta Allah da Allah ya sa al'umma suka rarrabu. To Suyudi kenan. Ya zo farkon Jami'u Sagir ya ce duk hadisin da maƙaryaci ya kaɗaici da riwayar shi ba zan kawo shi a cikin wannan littafi na ba. Sai ga hadisai fiye da 3,000 duk na ƙarya ne a ciki. Kuma shi da kanshi a cikin littafin shi Allalil Masnu'a zai kawo hadisi ya ce na ƙarya ne, kuma sai kawo shi a Jami'in Sagir inda kuma ya ce ba zai kawo hadisin ƙarya ba. Dan haka malamai suke mishi take, suna ce mishi Hatibul Laili, me yin ice da daddaren. Malaman hadisi suka ce maka da daddare kake yin ice, mai zuwa dawa yayi ice da daddare ko me zai iya tsinkowa? Ya tsinko icen tsamiya, ya tsinko na bagaruwa, har sai ya tsinko wanda in ya sa a wuta sai hayaki ya kashe shi. Shine Hatibul Laili kenan. Min riwayat al-Baihaqi fil Madkhal. Thumma qala al-Iraqi, sa'an nan sai Iraqi ya ce wa isnaduhu da'ifun, isnadin wannan hadisi mai rauni ne. Wa tahqiqu, a gaskiya Albani ya ce annahu da'ifun jiddan, hadisin mai rauni ne ƙwarai da gaske, lima zakarna min hali Juwaibir, saboda halin Juwaibir da muka faɗi. Juwaibir ɗin nan an ce matruk, to mutumin da aka ce matruk, to hadisin shi yana zama munkari, yana zama da'ifun jiddan, yana zama wahin jiddan, duk kalma ɗaya ce. Idan aka ce wani da ya ruwaito hadisi kaza, to wannan ainihin mutumin matruk, to in ka zo hukunta hadisin, kaga dama zaka iya cewa wahin jiddan, in kaga dama zaka iya cewa munkar, in kaga dama zaka iya cewa ba'ifun jiddan. Kamar ainihin hadisan nan da muka fara magana wani lokaci kansu na farkon Bulugul Marami, farko farkon Bulugul Maram, waɗanda suke cewa ruwa baya sai ya launi da ɗanɗano da kaza da kaza. Waɗannan hadisi gaba ɗayan su gaba ɗaya isnadi ne za'ifi jiddan ko munkari, saboda Rashidin Ibn Sa'ad da ya ruwaito matruki ne. Don haka malamai suka ce hujja dangane da wannan matsala ba a cikin wannan hadisin ba ne, amma a cikin ijma'in al'ummar musulunci ne akan cewa ruwa in ya canza ta ɗanɗanon shi ko ƙanshin shi ko launin shi ko makamantan haka, To ba za a yi amfani da shi ba. In aka ce menene dalili, sai su ce saboda al'ummar musulunci malamai kenan sun haɗu akan haka. To ai ga hadisi ma yana ƙarfafa wannan magana, sai su ce ai hadisin da'ifi jiddan, munkari ne, wahin jiddan, bai halatta ai hujja da shi ba, dan haka za a yi hujja ne da ijma'i. Wa kaza qala Sakhawi, haka nan Sakhawi ya faɗi fil maqasid, a cikin ainihin maqasid al-hasana, walakinahu mawdu'un. Ash-shaykh al-Albani ya ce sai dai kuma fa wannan hadisi mawdu'i ne, na ƙarya ne, min haisu ma'anahu, ta wajen ma'anar shi, lima taqaddama, saboda bayanai waɗanda muka gabatar, wa ya'ati, kuma saboda ainihin bayanai waɗanda ainihin suna nan a zuwa, suna nan masu zuwa. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Zai zo zai ƙara bayani akan haka. Sai kuma lamba hadisi na 60, aka ce wai annabi ya ce sa'altu rabbi fi makhtalafa fihi ashabi min ba'di, na tambayi Ubangiji na game da sabanin da sahabbai na za su yi a bayana. Fa auhallahu ilayya, sai Allah ya min wahayi, ya Muhammad, Allah ya ce wai ya Muhammad, inna ashabaka indi bi manzilatin nujumi fis sama, sahabbanka a wuri na to kamar matsayin taurari suke a sama, ba'dhum adwa'u min ba'din, wani tauraron yafi wani haske. Dan haka faman akhadha bi shay'in mimma hum alaihi min ikhtilafihim, wanda duk ya riko da wata fatawa ko wani abu da sahabbanka suke a kai, fa huwa indi ala hudan, to ni a wurina to wannan shiryayye ne. Wai aka ce Allah ya faɗa haka. Al-Sheikh Al-Albani ya ce mawdu'un, wannan ma ƙarya ne. Rawahu Ibn Batta, al-Imam Ibn Batta shi ya ruwaito shi fil Ibana, a cikin littafin shi Al-Ibanatu an usulid diyana, ba Al-Ibanatu an usulid diyana wadda ka sani ta al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ba, Al-Ibanatu an usulid diyana ta Ibn Batta, a cikin ainihin wato juz'i na 4, takarda ta 11, fuska ta 2. A lokacin ba a buga littafin ba kenan, amma yanzu ainihin an buga littafin da ta hakikin wani malamin wanda ke kulliyatu da'awa wa usuluddin a jami'ar Islamiyya, الدكتور الأستاذ الشيخ علي ناصر الفقيهي, ya tsaya yayi ta hakikin wannan littafi, ainihin malami ne dama na aqida. Wal Khatib aidan, haka nan Khatib al-Baghdadi ma ya fitar da wannan ainihin hadisi. Wa Nizam al-Malik fil Amali, da kuma Nizam al-Malik a cikin littafin shi al-Amali, a cikin takarda ta 13, fuska ta 2. Wa Dailami, da Dailami a cikin littafin shi al-Musnad, juz'i na 2, shafi na 190. Wa Diya'u, da kuma ainihin Ad-Diya'ul Maqdisi a cikin littafin shi al-Muntaqa min masmu'atihi bi Marwa, wato hadisan da ya jiyo a ƙasan Marwa sai ya tsaya ya tace su, to a ciki ya ruwaito wannan a takarda ta 116, fuska ta 2. Wa kaza Ibn Asakir, haka nan Ibn Asakir a juz'i na 6, takarda ta 303, fuska ta farko, min tariqi Nu'aym ibn Hammad, ta hanyar Nu'aym dan Hammad. Nu'aym ya ce haddathana Abdurrahim ibn Zaid al-Ammi an abihi an Sa'id ibn al-Musayyib an Umar Ibn al-Khattab marfu'an, ya ce wai Umar ne ya faɗi wannan daga Annabi. Al-Sheikh al-Albani ya ce wa hadha sanadun mawdu'un, wannan isnadi ne na ƙarya. Na'im ibn Hammad ɗin nan da'ifun. Qala al-Hafiz, Hafiz ibn Hajar ya ce yukhti'u kaseeran, yana yawan kuskure. Kagan ka karanta ilimin mustalah al-hadith, kuskure dama malami baya kubutuwa da kuskure. To dan haka cewa malami na kuskure a cikin ilimi wannan ba laifi ba ne. Amma in aka ce yukhti'u kaseeran, yana yawan kuskure, to kuskuren shi yafi daidai din shi kenan, dan haka sai su yi watsi da riwayar shi. Yana cikin ainihin nukhba. Duk wasu matsaloli da zaka ji malamai suna kanikancin shi a cikin ilimin mustalahil hadith, wallahi in ka tsaya ka koyi Nukhbatul Fikri ta Ibnu Hajar, ka koyi sharhinta, to in Allah so kai ka samu madogara akan ilimi. Wa Abdurrahim ibn Zaid ɗin nan al'ammi wanda ya zo cikin isnadin kazzabun, mutum ne makaryaci, ya ce kamata kaddama, kamar yadda bayani ya gabata a cikin wannan littafi Silsilar Da'ifa, lamba hadisi na 53. Fa huwa afatuhu, ya ce shine ya kwaru wannan hadisin. Wa abuhu khairun minhu, mahaifin shi ma ya fi shi dama dama. Wal hadithu awradahu Suyudi, wannan hadisi Suyudi ya kawo shi fil Jami'is Saghir, a cikin Jami'us Saghir, bi riwayati as-Sajazi fil Ibana wa Ibn Asakir an Umara. Wa qala sharihuhu al-Munawi, wanda ya sharhin Jami'us Saghir al-Munawi, Abdurrauf al-Munawi, ya ce qala Ibn al-Jawzi fil Ilal, الشيخ عبد الرحمن Ibn al-Jawzi yana da littattafai guda biyu waɗanda ya sa akan hadisai ba su inganta ba. Wannan Mawdu'atul Kubra an buga shi da tahqiqi, an tsabtace shi a cikin mujalladi huɗu manya-manya duk da fihirarsa shi. Akwai kuma Al'ilal Mutanahiya, shi kuma an buga shi a cikin mujalladai biyu manya-manya. Wancan yana magana akan Hadisai waɗanda suke na ƙarya ne. Wannan kuma yana magana akan hadisai waɗanda suke da illoli a cikinsu, waɗanda illolin kuma sun kai a basu ko da ike ba su kai matsayin a ce hadisan ƙarya ba. To a cikin al'ilalul mutanahiya din Ibn al-Jawzi ya ce hadha la yasihu, wannan hadisi bai inganta ba. Na'imun ɗin nan majruhun, Na'im ɗin nan mutum ne mara mutunci. Wa Abdurrahim, Abdurrahim ɗin nan qala Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya ce kazzab, mutum ne makaryaci. Wa fil mizan, a cikin mizan al-i'tidal ta al-Imam az-Zahabi, Zahabi ya ce wa hadha al-hadithu batilun, wannan hadisi barna ne, bataccen hadisi ne. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Kaji a taƙaice kenan wannan muna karanto maka wai yadda ake kanikancin hadisin. To yanzu wannan ba sai ka koya ba, ba kuma sai ka tara littattafai ba, sai an tara littattafai. Ma'ana kamar bakanike ne ya je mai gidan shi ya sallame shi, kuma bai da sufana, bai da komai, sai kuma ya zo kawai gindin bishiya ko gindin signboard yana gyaran mashin. To da me zai gyara? Da hannu? Ana ɗaura noti da hannu ne? To haka ne ko malamanka sun koyar da kai ilimi, sai kuma sun nuna maka littafan da ya kamata ka siya, kuma sai sun tace maka, sun koya maka yadda ake tacewa, littafi kaza shine kaza, littafi kaza shine kaza. Don su malamai bi suke su karanta gaba ɗaya, sai su zo suna baka labari kamar su suka rubuta littafan. Allah ya shiryar da mu. To wannan kenan. Sai kuma hadisi na 61 wanda ainihin aka ce wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a ko inna ma ashabi mithlun nujum, sahabbai na kamar taurari suke, fa ayyuhum akhadhtum, duk wanda kuka ɗauki maganar shi, akhadhtum bi qawlihi, kuka ɗauki maganar shi, ihtadaytum, kun shiryu. Mawdu'un, wannan ma hadisin ƙarya ne. Zakarahu Ibnu Abdul Barri, Ibnu Abdul Barri ya faɗe shi mu'allaqan ba tare da ya kawo isnadi ba a cikin juz'i na 2 shafi na 90 na Jami'u Bayanil Ilmi. Wa anhu Ibnu Hazm, Ibnu Hazm ya ruwaito wannan hadisi daga Ibnu Abdul Barri min tariqi Shihab al-Hannab, ta hanya ainihin Shihab Abi Shihab al-Hannab, an Hamzata al-Jazari, an Nafi'in, an Ibn Umara marfu'an, aka ce wai Abdullahi dan Umar ne ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa qad wasalahu Abd ibn Humayd fil Muntakhab min al-Musnad, akhbarani Ahmad ibn Yunus haddathana Abu Shihab bihi, shi wannan malami ya kawo ainihin shi da isnadin shi. Warawahu Ibn Batta, Ibn Batta ma ya ruwaito ainihin wannan hadisi a cikin littafin shi al-Ibana din can da muka faɗi, a cikin ainihin juz'i na 4 takarda ta 11 fuska ta 2, min tariqin akhar, ta wata hanyar daban, an Abi Shihabin, daga Abi Shihabin bihi, shi ma ya danganta zuwa ga Ibn Umar. Thumma qala Ibn Abdul Barri, sa'annan babban malami Ibn Abdul Barri yace wa hadha isnadun la yasihu, wannan isnadi bai inganta ba, wala yarwihi an Nafi'in man yuhtajju bihi, babu wanda ya ruwaito wannan hadisi daga Nafi'u wanda ya kamata a kafa hujja da shi. Ma'ana duk waɗanda suka ruwaito hadisin daga Nafi'u ba su kamata ainihin a kafa hujja da su ba. Qultu, ni Albani, Albani mai littafi, sai na ce wa Hamzatu hadha huwa Ibnu Abi Hamza. Hamza ɗin nan da aka ce cikakken sunan shi shine Hamza dan baban Hamza. Qala Daraqutni, Daraqutni ya ce matrukun, malamai sun yi watsi da shi. Wa qala Ibnu Adiy, Ibnu Adiy al-Jurjani ya ce ammatu marwiyatihi da'if mawdu'a, duk abubuwan da ya ruwaito to ƙarya ne, duk hadisan da ya ruwaito ƙarya ne. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce yanfaridu an istiqati bil mawdu'at, yana ruwaito hadisan ƙarya amma ya danganta ga mutanen kirki, kamar yadda muka buga misali ɗazu. Hatta ka annahu al muta'ammad laha, kamar ma shine yake kaga hadisan. Wala tahillu riwayatu anhu, Ibn Hibban ya ce bai halatta ainihin a karɓi hadisi a wurin shi ba. Wa qad saqa lahu az-Zahabi fil Mizan ahadith min mawdu'atihi hadha minha. Albani ya ce Zahabi ya kawo hadisai a cikin Mizanul I'tidal na ƙarya waɗanda wannan malami ya ruwaito, shi Hamza ɗan Abi Hamza, ya ce dukkansu na ƙarya ne, ya ce kuma wannan hadisi ma yana daga ciki. Jama'a mun fahimci wannan ko? To gashi mun zo ƙarshen waɗannan hadisai da kuma sharhin da Sheikhul Albani ya ɗauko daga Ibn Hazmin, amma lokaci ya ƙare, don haka sai gobe zaka ji Ibn Hazmin zai gaya maka haɗarin da ke cikin waɗannan hadisai da kuma irin matsaloli waɗanda ainihin wato suke saɓanin shari'ar musulunci a cikin waɗannan hadisai. Fa subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika.